رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamar saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 9 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 3 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 133, haka ne ko? Da 29 kai, da 29 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 130. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi da aka rubuto, kaɗan daga cikinsu. Mai tambaya na farko yana cewa ka yi magana kan cewa wanda ya ba da shaida akan Annabi Yusuf ba jariri ba ne ba, ba ruwaya da ta nuna haka, bayan ko akwai hadisi da aka ruwaito, ga shi kawo shi da sanadinsa. Hadisin yana cewa takallama arba'atun wa hum sigarun fa dhakara fihi shahida Yusuf kafaka huna insha Allah. Wato bayan ya kawo ya ce wannan ma kaɗai ya ishe ka. Na farko dai hadisin ka da'ifi ne bayan Allah. Tun wancan lokacin na ce akwai hadisi amma da'ifi ko kuma abin da bai tabbata ba. Ka duba cikin sahih da'iful jami'u sagir ƙarƙashin jerin hadisi na 4759. Hadisi ne da'ifi, hadisi da'ifi kuma ba a kafa hujjar shi, sai ka nemo wani kuma. Wannan kuma yake cewa ya rubuto cikin harshen Larabci, mai hukuncin mutanen da suke sallah akan tituna kuma mata sukan wuce ta gabansu lokacin suna cikin sallah, kuma galibin matan ma kasiyatun ariyat, gasar tufafi amma tufafin da ba tufafi na mutunci ba, me hukuncin sallar su? Ya tabbata cikin sahihi Muslim cewa yaqta'u salatar rajuli idza lam yakun bayna yadayhi mithlu mu'khirati ar-rahli al-mar'atu wal himaru wal kalbu al-aswad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da ke yanke sallar mutum matuƙar babu sutura a gaban shi abu guda uku ne. Abu na farko mace idan ta wuce ta gaban ka, ko da mai hijabi ce ballantana mara hijabi, matuƙar ba sutura a gaban ka lokacin da kake sallah to sallar ka ta karye, ta yanke, sai dai ka sake wata. Abu na biyu jaki, idan jaki ya ketara maka gaban ka lokacin da kake sallah, ita ma sallar ka ta riga ta yanke, sai dai ka sako wata daga fari. Abu na uku alkalbul aswad, wato bakin kare. Waɗannan al'amura guda uku idan sun wuce ta gaban ka yayin da baka da sutura to baka da sallah kenan, sai ka sako wata sabuwa. Da haka sai mutane su yi hatara. Wannan wajibi ne ga dukkan mutum idan zai sallah ya tabbatar ya sanya sutura. Idan akwai katanga a gaban ka, ka tsaya daidai saitin katangar ta yadda wani ba zai wuce tsakaninka da ita ba, shikenan, ba sai ka sa sutura ba. Da haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan sun shigo masallaci sukan yi rigengeniyar yin sallah a inda sawari suke. Sawari shine ginshikin masallaci. Wannan ya ƙoƙari ya zo nan, ba wanda zai tsaya tsakiyar masallaci ya sallah a cikin su, kowa yana ƙoƙarin ya tsaya inda wato ginshikin masallaci yake dan ya zama masa sutura. To sai dai in akwai mutane a gaban ka suna zazzaune kamar ranar Juma'a ko dan sauraron karatu, to kaga duk sahun da ke gaban ka, mutumin da ke gaban ka ka iya sa shi ya zamanto shine sutura ɗinka, ta yadda in wani ya zo zai ketara tsakaninka da shi zaka hana shi. To kaga wannan a cikin masallaci ma kenan, ballantana kuma idan mutum yana sallah a waje ko yana sallah akan titi, lalle ya kamata a kiyaye. Ma'ana ko da mace ma bata ketara maka ba, mutane su ketara maka ma ka jefa su cikin hadari. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da yake wucewa gaban mai sallah da ya san abin da ke kan shi na laifi, da ya gwammace ya tsaya har 40. To 40 na mai shekara 40, wata 40, mako 40, kwana 40, sa'a 40, mafi karanci dai ka ce sa'a 40. To ko da wannan ne kadai a ce da ka san abin da ke kanka na laifi, da ka gwammace gara ka tsaya har tsawon awa 40 sama da ka wuce ta gaban masallaci. Kaga wannan na nuna wucewa ta gaban masallaci yana sallah wato laifi ne kenan. Sannan shi masallaci kuma lalle ne ɗauke sutura, ɗaukan sutura ɗin nan wajibi ne, ba wai mustahabbi ba, wajibi bisa ga zance mafi inganci. Wannan kuma yake cewa na karanta wani hadisi da yake cewa manzon Allah ya ce an bujiro min da zunubai na al'ummata, ban ga laifi ba mafi girma sama da laifin mutumin da ya haddace wani abu na Alkur'ani sannan ya manta shi.
Wannan hadisin shi ma da'ifi ne, bai inganta ba. Duk hadisin da ya nuna cewa wanda ya haddace wani abu na Alkur'ani kuma ya zo daga baya ya manta yana da laifi, ko kuma ma la'anta ta hau kanshi ko kaza ko kaza, duk wannan hadisan ba su da asali cikin addini. Falala ne mutum ya haddace Alkur'ani, sannan kuma sakaci ne da hasara mutum ya manta, amma ba wani zunubi da shari'a ta yi tanadi ga mutumin da ya manta wani abu da ya haddace na Alkur'ani. Sai dai ko shakka babu yayi hasaran falalar da ya kamata ya samu a matsayinsa na wanda ya haddace wani abu na Alkur'ani, tunda wanda yake da haddar Alkur'ani Allah ya bashi daraja, ya bashi falala sama da wanda baya da haddasa. Ko da gawawwaki aka tara, manzon Allah zai sa a binne su a cikin kabari ɗaya, irin yadda aka yi wa katla Uhud wanda suka yi shahada a yaƙin Uhud. Ana hada mutum biyu, mutum uku cikin kabari. Yayin da aka kawo su sai manzon Allah ya ce ayyuhum kana aksara akhdhan lil Qur'an, wane ne cikin su yafi har da mai yawa? Idan aka nuna shi sai manzon Allah ya fara gabatar da shi a gaba cikin sawa a kabari, kafin mai bi masa wajen hadda, kafin mai bi masa wajen hadda. To kaga haddan Alqur'ani tana da falala ko shakka babu, amma mutumin da ya haddace wani abu ya bari, ba a cewa yana da wani zunubi da aka yi masa tanadi ko la'anta. Duk wannan hadisai ne da'ifai marasa asali cikin addini. Wannan kuma yake cewa kayi bayani dangane da yanka cewa idan an yi wa mutum haihuwa, idan yaro namiji ne yana da hali ya kamata ya yanka rago biyu, idan mace ce kuma ya yanka rago ɗaya. To idan mutum ya yi niyyar yanka biyu ɗin alhalin mace ce aka haifa masa, shi ma ya halatta? Ya halatta, babu laifi idan ka yi da kyakkyawan niyyar samun lada. Duk wannan zaka shiga cikin umumin faɗin Allah ta'ala, faman tatawwa khairan fa huwa khairul la. Duk mutumin da yanzu ko yaro aka baka namiji, a madadin rago biyu sai ka yanka uku ko ka yanka huɗu, matuƙar ba alfahari kai nufi ba, ba so kake ka nuna kanka kai wani ba ne, a kai ne don Allah, don neman yardan Allah, don godiya ga Allah, ya halatta ƙari akan abin da aka wajabta maka. Ko ragon laye ka tashi ka yanka ɗaya kai da mutanen gidanka, ai ya isa, amma a madadin ɗaya sai ka yanka 10, ka yanka nawa, ai yayi ƙarin lada ne. Ko hadaya ka je lokacin aikin hajji ka yanka dabba ɗaya, Allah ta fa mastaysara min alhadi, abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Amma manzon Allah sai da ya yanka raƙumi 100, 60 duk da hannunsa, 40 din ya bari aka karasa sallallahu alaihi wasallam. Ba wani attajiri a garin ku da ya taba yanka raƙumi 10 ma a aikin haji, amma manzon Allah raƙumi 100 shi kadai sallallahu alaihi wasallam, saboda ya fi kowa kyauta, tsira da aminci su tabbata gare shi. Da haka wannan ƙarin falala ne idan ka yanka rago sama da ɗaya game da ya mace, ko ka yanka rago sama da biyu game da ɗa namiji da Allah Maɗaukaki ya baka, godiya ce ga Allah. Shin ya halatta mutum ya yi azumin wata uku? Bai halatta ba. Azumi mafi tsawon azumi na nafila shine mutum ya yi azumi irin na Annabi Dawud, shine kai yau gobe ka huta, jibi kai gata ka huta. Azumin nafila ba shi halatta mutum ya jera wata ɗaya yana yi, dan Annabi bai taɓa yi ba. Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta faɗa cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito a Kitabu Siyam, tace ban taɓa ganin Annabi na yawaita azumin nafila a wani wata ba sama da watan Sha'ban, tare da haka baya azuntar azumin watan gaba ɗayansa. Da haka daga lokacin da ka zo kai wata guda ɗaya sur, ba azumin farilla ba, ba kafara ba, na nafila a jere kai wata guda ɗaya, ka tabbatar bid'a kai, ka saba koyarwar manzon Allah. In za ka yi koyarwar manzon Allah sai ka yi ka huta, ka yi ka huta, ka yi ka huta, haka ya dace kai. Litinin da Alhamis azumi uku a kowane wata da sauransu. Ka kintaci azumi da manzon Allah ya kuɗaitar cewa mutum ya riƙa yi, amma kullum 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 manzon Allah yake cewa la sama man sama al-abad, la sama wala aftar. Wanda yake azumi kullum kullum ba ya da azumi, shi bai azumi ba, shi bai sha ruwa ba, shi bai sha ruwa ba, ballantana a ce bai yi azumi ba, shi kuma bai samu ladan masu azumi ba tunda yayi kullum kullum. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan, la sama wala aftar. Yaya hukuncin yin birthday idan an kewayo ranar haihuwa ta kewayo a yi wa yaro bikin birthday? Wannan kiristanci ne, al'ada ce da bata dace da musulunci ba. Ba wani birthday a cikin addinin musulunci. Daga ranar suna yini na bakwai ɗin nan aka yanka mutum ragon suna, magana ta riga ta kare. Ka ce bari sati ya zagayo kai wani biki, ko sati ya zagayo ka sake wani biki, ko shekara ta zagayo kai biki, duk waɗannan bidiyoyi ne. Sannan koyi ne da kirista cikin al'adunsu, wanda mu al'umma ta addinin musulunci so ake mazanto al'umma mai cin gashin kanta, wadda ba ta kwaikwayon waɗansu ta'adu da al'adu daga wajen wata, sai dai a koya daga wajenta. Domin ka'idar koyo da kwaikwayo ita ce kullum mai rauni shi ke kwaikwayon mai ƙarfi. A yayin da ka kwaikwayi Yahudu ko Nasara, abin da ka ɗauka shi ne yake da abin a koya, kai ba ka da abin a koya a wurinka. Sai ka zama mai rauni, kai ne kaskantacce wulakantacce, ka mayar da shi shine mai daraja ɗaukakakke.
Da haka shirme ne mutanen mu suke zo ana wa yaro birthday ko cewa kansa ko yawa matarsa ko me, duk wannan al'adu ne Kirista. Ya kamata musulmi ya tsarkake kansa daga wannan ɗabi'u, ba su dace ba. Allah ganar da mu. Wannan yana magana akan wato ainihin mutumin an yi magana akan hawa a caɓa, cewa ka ce ya halatta mace ta hau dan a caɓa, ta hau a caɓa. Kun gani, ya kamata ku rinka yawa mutum adalci a cikin zance. Idan kuna saurare, ku rinka ba da kunne, kuna saurare saurare mai kyau. Daga jin magana ta a ranar, in Allah ya baka fahimta da kaifin ƙwaƙwalwa, zaka fahimci cewa ban ce ya halatta ba mutlaqan. Domin abin da na ce, idan muka kalli larurar da mata suke fama, idan aka ce ba za su hau dan acaɓa ba, to akwai larura. Amma idan sun hau kuma ga me kuma ga illar jikinta zai gogi jikin namiji. Mutumin da ya faɗi wannan kuma sai ka zo ka ce ya ce ya halatta mutlaqan. To ya kamata ku rinka fahimtar me ake cewa. Ko shakka babu bai halatta ba jikin namiji ya taba jikin mace, sawa'un a cikin motar haya ko akan dan acaɓa. To abin da muka ce shine, a yau idan muka ce sakamakon haka bai halatta ba kowa ya hau dan acaɓa, mace ta hau bayan namiji ya goye ta akan mashin, ba mijinta ba muharraminta ba, to abin da zai faru shine mutane za su samu kansu cikin kunci. Domin wannan fatawar ta iya yiwa ga wata, ba za ta iya yiwa ga wata ba. Wadda take akan titi da yake dandana akwai motocin haya, dandanan ta je ta dawo inda za ta. Kaga in ta hau dan acaɓa neman fitina ne. Ya kamata ta tsaya ko da minti 20 ko minti 30 ne har bus ta zo ko taxi ta zo don ta shiga ta tafi. Amma in ta hau dan acaɓa kaga neman rigima ne. Amma wadda take wani lungu inda taxi ba ta zuwa, yan bus ba sa zuwa wajen, to ya za ta yi da ranta? Kuma tafiyar kilomita 5 ko 10 ko sama da haka don ta je asibiti ko don ta je wani wuri, ko dai ka hana ta zuwa gaba ɗaya ko ka ce ta hau. To idan ta hau ya zanto kenan ƙofa ta buɗe, ta halatta mutlaqan dan ta hau, ko kuma ta hau alal larurati? Ta hau alal larurati. A wancan lokacin hannu ce idan za a hau din sai a duba waye dattijo wanda ya san ya kamata. Har na kwatanta yan ataba waɗanda suke masu sa ƙananan kaya da baƙin gilas su tsame, da kuma wanda za ka gan shi da hula. Na ce duk wanda ka ga ya sa hula yana ataba to ba zai gudu da yawa ba, don ko in yi gudu hularsa za ta faɗi. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To idan aka nemi masanin ya kamata wanda an hango, tunda da larura ce, kuma sai a sake fattakullaha da yamma stata'tu. Sa'ilin nan kuma sai ne bayani akan cewa ya kamata a ce gwamnatoci ma su wadatar da mutane da motocin haya, musamman a ware motoci na haya waɗanda suke keɓantattu na mata. To duk mutumin da ya haka kuma sai ka zo ka ce wai ya ce ya halatta a waɗannan ba. Kai ka fahimci haka, ni ban faɗi haka ba, kuma ba na jin kuma kun fahimci haka irin yadda ya fahimta ɗin nan. Ya halatta a rubuta suna akan kabari? Wannan yana daga cikin bidiyoyin wannan zamanin, bid'a ne. Abin da ake akan kabari bayan an binne mutum, daidai da ƙasar da za a tara ba a son ta wuce ɗani ɗaya. Idan ka taɓe yatsunka haka, tsawon haka ya kai inci nawa? Ba zai wuce 7 ba. Kaddara inci 10, kada tudun kabari ya wuce inci 10. Duk kabarin da ya wuce inci 10, Imam al-Qurtubi ya ce wajibi ne a sassabe shi a mayar da shi daidai wa daida. Ka duba cikin tafsirul Qurtubi cikin suratul Kahfi ka sha mamaki. Ba malikiya muke ba? A duba a gani. Wallahi ce duk kabarin da ya wuce wannan yadda manzo Allah faɗa ya ce ya zama wajibi a sassabe shi sai an dawo da shi yadda manzo Allah ya ce. To sannan kuma sai mutum ya ɗauki dutse sai ya sa a daidai kusa da kan mamacin dan mutum ya shaida kabarin dan uwansa. Amma ba suna ake rubuta ba. Idan ka ɗauki dutse da kanka ka sa ka faɗa ƴan uwan cewa ko da kun zo makabarta ga kabarin dan uwanmu dan ga alamar da na sa na dutse, sanya dutse din shine alama. Da haka Abdullahi dan Mas'ud kafin ba ya mutu yayi wasici da shi cewa ko da bayan na mutu idan kun zo gina kabarin na kare wuce tudu kaza, kar ku yi mun kuka. Duk abin da ya san za a yi na bid'a sai da ya hana. Yace ku ɗauki hoge ku sa a daidai kusa da kaina dan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma rubuta suna da katan allo, wane ya mutu a watan Julai, kuma ka sa Julai ma kuma a makabartan musulmi a watan Januwari, duk sunan watannin arna da sunan gumaka kuma a watan kaga zulmatun ba'dha fawqa ba'd kenan. Wato matsalar tana da yawa, ya kamata mu kiyaye wannan. Amma wannan duk kowane gari kaje makabarta haka za ka gani ta musulmai, wato wanda ke nuna har yanzu sunna fa bata yatsu cikin jama'a yadda ake buƙata ba. Sai an yi aiki da gaske sosai da sosai. Ya halatta mace ta shiga makabarta? Eh, ya halatta.
Hujja ka duba ko da cikin Riyadus Salihin a kusa, hadisin matan nan da ta je ta tsaya a gindin kabari tana kuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same ta, ya ce da take baiwar Allah, ittaqillaha wahtasibi, ki ji tsoron Allah, isbiri wahtasibi, ki nemi, ki yi haƙuri, ki nemi ladan danki da ya mutu. To bata san annabi ne yake magana ba, sai ta ce iyyaka anni fa innaka lam tusabbi musibati, tafi ka bani wuri dan ba kai aka wa mutuwa ba, shi yasa ka faɗi wannan magana. Manzo Allah bai ce kuma bai, sai ya tafi. Da bayan ya tafi aka ce da ita, manzon Allah ne kika faɗa wannan bakar magana. Sai ta tafi gidan shi dan ta bashi haƙuri. Manzo Allah ce inna masabru inda sadmatul ula, lokacin da kika yi abin lokacin da ya haƙuri, ba wai sai da kika zo nan gida ki zo ki bani haƙuri ba. Sallallahu alaihi wasallam. Mahallu shahid a nan, manzo Allah ya same ta a wurin kabari, kuma sunnar annabi ta nuna ba a yin kabari a gida, makabarta ake kai mutane a binne. Don in a gida ne ya manzo Allah ya je gidanta ya gani, a makabarta ne ya same ta kenan. Wannan ya nuna halaccin mace ta je makabarta, shine hujja ko ɗaya daga cikin hujjojin malamai wajen halaccin mace ta je makabarta. To amma manzon Allah ya la'anci masu yawan zuwa makabarta cikin mata, zuwan su akai akai shine aka haramta. Amma sau ɗaya a shekara ko sau biyu a shekara don ta je ziyartar makabarta ta yi addu'a ta dawo ta raya sunnar Manzon Allah, kuma zuwan makabarta ya tuna mata mutuwa, wannan ya halatta, ko ka ce sunna ne saboda wancan hadisi da ire-irensa. Ina fatan kun fahimci wannan. Ya halatta mutum bayan ya kammala karatun Qur'ani ya ce sadaqallahu alazim? Bai halatta ba, bid'a ne. Dan ya kammala karatun Qur'ani kawai shiru zai yi, ko kuma in yana da buƙata ya roki Allah ya yi tawassuli da karatun da yayi. Amma fadar sadaqallahu alazim baya cikin abin da annabi ya koyar. Bid'a ce wadda take ta kusa kusan nan ma, ba wai wadda ta ɗauki wani dogon lokaci ba. Ina ingancin cewa mutum ko da ya mallaki kuɗin zuwa aikin haji ba zai je ba sai in a cikin makwabtansa ba mai jin yunwa? To ba wanda zai je aikin haji kenan har abada. Wai kuma ma sai an lissafa a nan dama mutum 40, mutum a nan hagu mutum 40, gabas da yamma, kudu da arewa. Na farko dai maƙwabtaka ba a iyakance ta da mutum 40. Wannan magana ce ta malamai, Qurtubi ya hikaito a cikin tafsirinsa, ina jin cikin tafsirin suratul Nisa wajen faɗin Allah ta'ala wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'a. Amma maganar cewa a mutum ba zai je aikin hajji ba sai makwabcinsa ba ya jin yawa, wannan ba gaskiya ba ne, ba hadisi ba ne, ba maganar sahabi ba ne, ba maganar tabi'i bace ba. Magana ce da take yawo a gari kawai, kitabun ra'as ne, molanka, mutane suke faɗa yadda suka so, amma ba wata hujja akai. Abinda ake cewa shine idan ka je aikin hajji na farilla, ka je aikin umara na farko ka sauke, da na biyu da na uku, da ka je da ka ciyar da makwabcinka da ke cikin jin yunwa, da ka tallafawa ɗan uwanka musulmi da ke asibiti baya da lafiya, da ka ɗauki nauyin mai wa'azi ka tura shi yankin Niger Delta ya je ya shekara guda ka ware albashinsa, da ka je aikin hajji da ka yi wannan, wanne yafi? Ko shakka babu yin waɗannan ayyukan yafi zuwa aikin hajjin ka na nafila, yafi zuwa aikin umarka na nafila da muke cikin Ramadana. Sai mutane su yi ta zuwa umara, kuma ga makwabtansu nan waɗansu, wani ya wata 6 a asibiti kan abin da kila abin da ake buƙata a yi masa aiki naira 15,000 ko 20,000, baka tallafa masa ba. Wani an koro ɗansa a makaranta, wani yaro ya gama makaranta yana da result mai kyau sosai da sosai, zai iya ɗaukan shi a kowace jami'a a kwasa-kwasai waɗanda zai fito ya zama mutum, al'umma ta yi alfahari da shi. Sai ka kasa biya masa kuɗin makaranta, sai ka zo ka haɗa ka tafi umara, ka je kai baka iya dawafin ba, kai baka iya sa'ayin ba, kuma ka je ku yi ta surutu a gindin Ka'aba kuna yi da mutane. Wani ya zo shi kadai, a wani ya biya wa mutum biyu sun zo, ai da wani da mutum bakwai yake zuwa, bana shi kadai ya zo. Kuna ta yi da mutane, kuna tunawa mutane. Ba haka mutanen mu suke ba. Ina ruwanka in ma rabi ya je ba shi kadai ya je ba, kai me ya shafe ka ciki? Sai ya je shi kadai, a ya zo da wani, a wani ya fada kwatami. Waɗansu kalmomi da zaka ji yan kasuwa suna faɗa junansu, ai wani ya fada kwatami, wato bana ba kamar bara ba kenan. Allah shi kiyaye. Mace ce sai ta rasu, sai ta bar ya, sai ta bar miji, sai ta bar iyayenta guda biyu. Me ya rabon kowanne a ciki? To ka je kotu mana a raba muku. Idan mace ta rasu sai ta bar ya ita kadai ba kowa, to sai ka bayyana sai kuma Allah ai zaka samu rabanta. Fa in kana wahidatan falaha nisf, ita yar kaga rabin dukiya za a bata. To shi ko miji me za a bashi? Miji kuma za a bashi ɗaya cikin hudun dukiya. Walakum nisfu ma taraka azwajukum illa lam yakul lahunna walad, fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Kaga miji za a bashi kwata na dukiya, ɗaya cikin huɗu, ya a bata rabi. To sai iyayenta guda biyu da suke da rai, Wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Da uwa da uba kowa za a bashi ɗaya cikin shida. Shikenan, wannan shine rabon. Amma kullum ba na yadda in faɗa in raba mutane gado. Kullum nukan ce mutane su je kotu a raba musu gado. Sai dai zan iya yin bayanin rabon kowa, amma tantance rabon su je kotu, dankawa kowa haƙƙinsa a hannunsa ya je kotu. Saboda idan kana gangancin raba mutane gado, za a zo a baka labari ba yadda yake ba. Sai ka raba rigima ta taso wata rana sai ka ga aiko maka sammaci daga kotu ana neman ka, fatawarka ta raba gado ba daidai ba, kai kuma ka ba da fatawa ne gwargwadon yadda aka baka labari. Yanzu wannan takardar dai wannan shine rabon kowa gwargwadon yadda wannan ayoyi suka nuna cikin suratul nisa'i. Amma a ɗauki rabon kowa a bashi, ita ya a bata rabi, miji a bashi ɗaya daga cikin huɗu, uwa da uba a basu kowanne ɗaya cikin shida, wannan sai sun je kotun musulunci. Wannan mai tambaya ta ƙarshe yana cewa wai shin dan Allah barin gemu da ɗage riga shi kaɗai ne sunna? A yana cikin sunna, amma ba shi kaɗai ba ne sunna. Yace domin wai shi ya lura akwai da dama idan suka dage suka bar gemun su suka dage rigan su, kuma sai ka ga wajen alkawali ba sa cika alkawali, ga cin amana, ga ha'inci, ga zamba cikin aminci, ga yaudara, ga dukkan waɗansu ɗabi'u marasa kyau. Ko shakka babu waɗannan musu kyauta ba, domin wannan baya nufin wannan ne kaɗai sunna. Duk ma wanda ya fahimci sunna a matsayin wannan abin ne kaɗai guda biyu sunna, to yayi kuskuren fahimta. Ko shakka babu suna cikin sunna. Gemu sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aske shi kuma alama ce na mutum baya son ya tsayar da sunnar Manzon Allah kenan. Kamar yadda mutum ya dage tufafinsa kar ya bari tufafi ya je kasa da idan sawu, wannan wajibi ne cikin addinin musulunci, ba mustahabbi ba. Lalle namiji kar tufafinsa ya kasa da idan sawu, wannan ko shakka babu haka ne. Amma dan mutum yayi wannan kuma shikenan sai ya zama yana jira kawai abu su ƙaho ya shiga aljanna ranar tashin kiyama, duk da cin amana da zai da rashin kyauta, wannan bai dace ba. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin ayar da muka tsaya akan ta jiya, walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha wallahu ghafurur rahim. Me kuma ya ce a ayar da za mu tashi akan ta yau?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la ta'kulur riba, kada ku ci riba, adhafan mudha'afa, ninki abin ninkawa. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihun, dan ku zanto cikin waɗanda za su rabauta. Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin, ku tsoraci wuta wadda aka riga aka yi tanadinta, aka yi tattalinta lil kafirin domin kafirai. Sannan wa ati'u Allah war rasul, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la'allakum turhamun, dan a jikanku a ranar tashin kiyama. Malamai sukan yi tambayar cewa menene abin da za mu fahimta ƙarƙashin kawo wannan aya da take magana a riba a tsakiyar ayoyin da suke magana akan yaƙin Uhud. An buɗe magana akan yaƙin Uhud tun jiya, wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minin maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Ayar da take ba mu hoton kamar ga annabi nan na tsayar da mutane a fagen fama, kai da wani da wani ku tsaya a nan a jabalur ruma, ya ɗora mutane ya ce ku tsaya a nan, ko da kun ga kafirai na mana ɗiban karan mahaukaciya kar ku sauko har sai in na ce ku sauko, ko da kun ga suna mana ɗiban da shaho kewa ɗan tsako kar ku sauko sai na ce ku sauko. To ana magana akan wannan, ana magana akan bishara ta aiko da mala'iku, ana magana akan kaza, sai aka zo magana kan riba. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la ta'kulur riba, kada ku ce za ku yi mu'amala da riba. Domin al'aklu a nan gurin ba wai abin da ake nufi da shi shine ci ba, dan kar wani ce to ai mu ci kuɗin ruwa ne aka hana, amma in mun yi tufafi jiki babu laifi, in mun sai abin hawa babu laifi. Al'aklu a nan ma'anarsa al'intifa, amfanuwa. Kar ku yi kowane irin dangin amfani da kuɗin ruwa, ci, sha, Sutura, mallakar gida, mallakar fuloti, mallakar abin hawa, yin sadaka, yin kyauta da kuɗin ruwa, duk bai halatta ba. Shine ma'anar la ta'kulu. Lakin Allah ta'ala abbara bil akli, Allah ya ba da labarin al aklu dan shine abin da yafi yawa sama da sauran, amma ba wai dan sauran kuma sun halatta ba. Adhafa mudha'afa, ninkin ba ninki. Shine malamai suka ce abin da za mu iya fahimta ƙarƙashin wannan shine lalle mu'amala da riba abu ne da aka sani Laraba suna yi a lokacin jahiliya. Musamman riba wadda take mafi muni ita ce riba wadda aka gina ta akan ninkin baninki, wadda idan mutum ya baka bashin ₦1,000 daga nan zuwa Alhamis, idan Alhamis ta zo sai ya zo wajenka ya ce imma an taqdi wa imma an turbi, ko dai ka biya ko kuma in kana bukatan sai gobe, to ni kuma zan kara maka wani abu akan ₦1,000. Kullum za a baka ka'ida akan cewa idan ka yadda kowane mako ko kowane wata in yayi baka biya ba to kaza ya karu, in yayi baka biya ba to kaza ya karu. Tun kana bin mutum ₦1,000 sai wannan abu ya ninku sakamakon ribar da take hawa kai ya zama 2,000, ya zama 5,000, ya zama 10,000. Kaga adu'afan mudha'afa kenan. Wannan ita ce riba mafi muni wadda mutane ke mu'amala da ita tun lokacin jahiliya. To sai Allah ya nassanta haramcinta a tsakiyar ayoyin da suke magana akan yaƙin Uhudu, domin a nuna mana cewa sojoji da za su tafi yaƙi bayan kyakkyawan niyya a cikin zuciyarsu da ikhlasi cewa sun fito ne litakuna kalimatullahi hiyal ulya, dan kalmar Allah ta zama a sama, to dole ne kuma su tsarkake mu'amalolinsu na rayuwa, ya zanto ba sa mu'amala da haramun wajen ci ko sha ko sutura. Matukar suna buƙatar cin nasara a fagen fama, to kar su zanto masu ta'amuli da riba a ƙarƙashin ƙasa. Dole su tsarkaku daga munanan ayyuka. Aka kawo riba a matsayin misali, in ba haka ba sauran ayyuka ma kaba'irai ya kamata mujahidun, sojojin yaƙi, ya kasance sun yi ƙoƙarin nesanta su, domin takawa tana ɗaya daga cikin abin da ke gaggauto nasarar Ubangiji a fagen fama. Yin ta'amala da riba, mu'amala da riba kuma ya ci karo da takawa. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullah, ku tsare dokokin Allah, la'allakum tuflihun, dan a cikin ku. Wattaqun nar, ku ji tsoron wuta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa babu ɗaya daga cikin ku face Ubangiji ya yi masa magana shi da shi a ranar tashin kiyama, ko tafinta babu. Allah zai maka magana kai da shi. Dan adam ya duba gaban shi ba komai, ya waiwaya baya ya ga wuta ta hararo shi tana kallon shi. Manzon Allah ke cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta, ku nemi kare kanku daga wuta, ku riki garkuwa daga wuta walau bi shiqqi tamra, ko da da rabin dabino da za ku tsaga ku baiwa miskini sadaka in ma ba ku samu abin sadaka ba. To ballantana kana da abin da zaka bayar mai yawa, mudu ɗaya, mudu biyu, buhu ɗaya, buhu biyu, buhu 100, buhu 30, kana da abin da zaka bayar dan ka ciyar da miskini. Ashe sadakan nan da zaka yi garkuwar ka ce da tsaronka daga wuta a ranar tashin kiyama in ka yi da kyakkyawan niyyar Allah ya baka lada. Shine wattaqun nar, ku ji tsoron wuta allati uiddat lil kafirin, wadda an riga an tanade ta domin kafirai. Sannan wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Sai Allah ya ce
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Ubangiji ce wa sari'u, ku yi hanzari, ku yi gaggawa, ila maghfiratin min rabbikum, zuwa ga neman gafara ta musamman daga wajen Ubangijinku, wa jannatin, da kuma aljanna, arduha as-samawati wal ard, wadda fadinta shine faɗin sammai da ƙasa. Wato faɗin gidan aljanna shine ka hada sama ɗaya ɗaya har guda bakwai, ƙasa ɗaya ɗaya har guda bakwai, ka hada su wuri guda, ka miƙar da faɗin su, wannan shine faɗin gidan aljanna. To wannan faɗin kenan, ba a yi maganar tsawon ba. Malamai suka ce me yasa ba a yi maganar tsawo ba sai aka yi maganar faɗi? Suka ce galibi tsawon abu ya fi faɗinsa, tunda har aka yi maganar faɗin aljanna ya kai faɗin sammai da ƙasai gaba ɗaya, to tsawonta ya fi ƙarfin kwatance kenan. Ya fi ƙarfin dan da me za a yi maka kwatance? Da sama da ƙasa za a yi maka kwatance, don su ne mafi girman halittar da kai ka gani. To da me za a kwatanta ma kuma yanzu, tunda faɗin ma kenan, ina ga tsawon? Waɗansu malaman suka ce a'a, saboda faɗin da tsawon duk ɗaya ne, domin aljanna mukabbaba ce, tana da kubba a samanta. Galibi gini da aka yi mai kubba kamar irin wannan shine kubba, to zaka samu da faɗin da tsawon, in dai injiniya ya san abin da yake, ya kamata ya zama ɗaya. To shi yasa suka ce aljanna a wannan tsarin take, tsawonta da faɗinta ɗaya, jannatin arduha samawati wal ard. Wannan aya da ta ce jannatin arduha samawati wal ard, ko shakka babu tashbihi ne mai ban mamaki, domin an cire wato ainihin harfu tashbihi din, adatu tashbihi, amma an bayyana ta cikin suratul hadid: wa sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardi samai wal ard wa iddat lil ladzina amanu billahi wa rusuli. Wato faɗin ta kamar faɗin sama da ƙasa. Nan sai aka cire adatu tashbihi. A can aka ce arduha ka ardi sama'i, sama din aka kawo ta bi sigatul mufrad, a nan gurin kuma sama aka kawo ta a siga ta jam'i, arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin, domin a nuna maka as-sama'i da ke cikin ka ardu sama'i ismul jins ne, wanda ya shafi kididdiga na sammai guda bakwai, duk da lafazin mufradi ne, amma tun da ismul jam'i ne ya shafi jam'i kenan. Me ke nuna cewa jam'i ne? Tunda a nan an ce ardu has samawatu wal ard, faɗin aljanna shine faɗin sama, faɗin ƙasa. Uiddat lil muttaqin, an yi tattalinta, an yi tanadinta domin masu takawa. A wurin wuta an ce uiddat lil kafirin, a wurin aljanna an ce uiddat lil muttaqin. Wato sai wannan ya nuna mana cewa da wuta da aljanna ta an riga an kammala su, an halicce su, an tattali abin da ke cikin kowace na abin da ya dace da ita. Wuta abin da ya dace da ita na azaba duk yana ciki, aljanna abin da ya dace da ita na hurul ini, na ni'ima da komai da komai duk yana ciki. Dan an ce uiddat, wanda yake fi'ili madi ne mabni lil majhul, an riga an kammala, ma'ana rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf kenan. An riga an kammala ginin aljanna, an riga an kammala ginin wuta. A wuta sai aka ce lil kafirin, an yi tanadin su domin kafirai. A cikin aljanna sai aka ce wa lil muttaqin, an yi tanadin ta domin masu takawa, waɗanda suke riƙon garkuwa tsakaninsu da azabar Allah, garkuwa ta imani, garkuwa ta aiki na gari, garkuwa ta ɗabi'u na gari. In ma baka san su waye almuttaqin ba, ayat ta fassara a gaba: allazina yunfiquna fis sarra wad darra, su ne wanda suke ciyar da dukiyarsu fis sarra, a hali na yalwa, wad darra, da hali na kunci. Idan suna da akwai da yawa za su bayar da yawa din, idan suna da kaɗan za su bayar da kaɗan. Duk wanda aka ce kawo dukiya fi sabilillah, sai aku ne masu kuɗi, ni namu ɗan kaɗan ne, ku ne masu da yawa, shaida ce akan in ya samu da yawa din ba zai bayar ba. Duk wanda yake bayar da ɗan kaɗan, shaida ce akan in ya samu da yawa kuma zai bayar da yawa. Da haka mutum na koyawa kansa kyauta da sadaka ne, ɗan abin da yake da shi komin ƙanƙanin su shi ma na cirewa yana bayarwa. Shi yasa sahabbai lokacin da za a je gazo su Tabuk, lokacin da wani zai kawo dinari 400, wani ya kawo dinari kaza, Usman dan Affan ya kawo raƙuma da abin da ke kansu na laftun kaya da komai da komai. A daidai lokacin wani ya kawo mu da nabi guda ɗaya na dabino, ya ce shi ma a haɗa. Kuma manzon Allah ya karɓa, ya yi masa addu'a ta alkhairi irin yadda yawa wanda ya bayar da yawa. Saboda al'ummar musulmi ana so kowa ya yi tarayya wajen gininta. Aiki ne na gayya, ba na wani mutum ɗaya ba, ba na wani attajiri shi kaɗai ba, aikin gayya ne, kowa ya zo ya kawo taimakonsa dan al'amura su ginu. Allazina yunfiquna fis sarra Wad-darra. As-sarra halin farin ciki, ad-darra hali na damuwa na rashin lafiya, ko halin lafiya da rashin lafiya, ko halin wadata da talauci, ko halin walwala da halin damuwa. Duk wanda ka fassara ayar yayi, domin as-sarra abin da ke sa mutum farin ciki, ai lafiya na ciki, wadata na ciki, walwala na ciki, komai na ciki. Kishiyar haka ad-darra, cuta na ciki, talauci na ciki, kowane irin abu. Allazina yunfiquna fi sarra'i wad darra. Wannan ɗaya daga cikin siffar ta kenan. Wal kazimin al ghayz, sannan kuma suna ɓoye fushi. Idan an fusata su suna da daman su bayyana, amma sai su ki bayyanawa, sai su haɗiye shi. Domin kazmul ghayz abin da yake nufi haɗiye fushin ta yadda ka yi ƙoƙarin a fuskar kama ba a gane ka ji haushi ba. Ba kowa ke da yin wannan ba. Ba wai dan abin ya fi ƙarfin su ba, wanda ya musu ba daidai ɗin nan ba, in suna so za su rama, in zagi ne za su iya zagin sa, in bakar magana ce su ma sun iya bakar magana, dan ba su da makaranta, akan titi kowa yake koya. Saboda haka, amma saboda neman lada sai suka ɓoye fushin kamar ba su ji ba. Wannan ko manzon Allah ya ambace su cikin hadisi cewa dukkan mutumin da ya ɓoye fushi alhalin yana da ikon bayyana shi, to Ubangiji zai shigar da shi gidan aljanna ranar tashin kiyama, ya ce zaɓo wanda kake so cikin hurul ini. Wannan hadisi Ibnu Majah ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake sahihi. Shine abin da za a baiwa mutum, wato ɓoye fushi kamar sadaki ne na hurul ini a ranar tashin kiyama. Sannan manzon Allah tunda ya san abin na da wahala, sai yake cewa babu wani abu da mutum zai haɗiya mai ƙuna wajen haɗiyarsa irin a ɓata maka rai, wanda ya ɓata maka ran za ka iya ramawa, amma ka haɗiye. Haɗiye wannan shi fi komai wahala a cikin rayuwa. Yadda ɗan adam yake, shi kaɗai ma na son ya zalunci, ballantana an taɓa shi. To da haka, amma idan mutum ya haɗi ya ƙyale, ya kamar bai gani bai ji kamar bai ji ba, ya gani kamar bai gani ba, ko shakka babu wannan abu ne da ke tara mutum daraja a gobe kiyama, amma ba kowa ke iya ba. Wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba mai iya wannan sai masu haƙuri, ba mai iya yin wannan sai waɗanda suke ma'abota babban rabo a ranar tashin kiyama. Shi yasa ɗaya daga cikin khalifatul muslimin ko umara mu'minin yana zaune cikin fadawansa, can gefe ɗaya kuma ga bayi suna wasa da juna, can gefe ɗaya kuma ga waɗansu talakawa suna ta abin nan da sauransu ana raha. Sai ɗaya ya ɗauki takalminsa ya je jifan ɗayan, sai ya samu halifa a kumatunsa na dama. Yayin da ya same shi a kumatunsa na dama, shine amirul mu'minin fa, sai waiwaya, da Allah ba san da idan an tashi za mu je shan ruwa gidanka ko? Ma'ana kamar ma bai ji me aka yi a nan gurin ba. Yana so kar ma ya nuna na ga ka jefe ni talakan ya damu, sai ya nuna ma bai ma ji jifan ba, yana magana da na gefensa. Da talakan ya sake zagayowa tana da ya bashi haƙuri, sai zagaya nan, ya malam Sa'idu, aya tana maka tsaya ne, kamar dai haka. Ma'ana yana so ya mantar da talakan kar ma ya ji damuwa, har dai talakan nan ya gaji ya tafi sa. Ma'ana waye zai iya irin wannan? Kazmul ghaiz kenan, ɓoye fushi kenan. Idan kai afuwa sai Allah ya ɗaukake ka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abu guda uku. Waɗannan ababe guda uku haka suke. Yace ma naqasat sadaqatun min malin, babu sadaka da ta taɓa ya tauye dukiya. Duk sadakar da zaka yi ba za ta rage dukiya ba, sai dai ta haɓaka ta. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Ba abin da Allah ke wa bawa daɗi da shi idan yayi afuwa face ya ƙara daɗa masa ɗaukaka da buwaya. Wa man tawada'a lillahi rafa'ahu Allahu azza wa jalla. Duka wanda ya tawazu dan Allah, ya shigo cikin taro bai nuna kansa ba dan matsayinsa na ilimi ko na sarauta ko na kuɗi, ya saje da sauran ya ayyuhan nasu, in yayi haka dan Allah shi ma Allah zai ɗaukaka shi. Ababe guda uku haka suke tafiya da juna. Ubangiji ta Allah ce wal kazimin al ghaiz. Shi yasa da yawa daga cikin mutanen kirki sai a zage su sai su kan ba su ji ba, kuma bayan sun ji, kuma in suna za su rama za su iya ramawa. Sai a faɗa musu bakar magana sai ya kasance kamar ba su ji bayan kuma su ma in sun ga dama za su iya ramawa. Ubangiji ta ala ce wal kazimin al ghaiz, sannan wal afina anin nas, da masu afuwa ga mutane. An yi musu ba daidai din ba sai su yi afuwa, domin ɓoye fushi daban, afuwa daban. Wani ya iya ɓoye fushi da nufin nan gaba ne zai rama, amma idan mutum ya ɓoye fushi kuma sai ya afuwa, to kaga wani abin da yake nan falala kuma da ya sake yi. Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin, Ubangiji yana son masu ihsani. Masu ihsani tsakaninsu da Allah, masu ihsani tsakaninsu da mutane. Ihsani tsakaninka da Allah shine kadai tashi da ibada. Shine manzon Allah ya fassara shi lokacin da mala'ika Jibril ya tambaye shi akhbirni an al-ihsan, sai ce an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak.
Ka bautata ma Allah kamar kana ganin sa, dan in baka ganin sa shi yana ganin ka. Kaga cikakken imani da tauhidi ne zai sa kai wannan. Shi yasa Allah ce bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kuma ya ce wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al wuthqa wa ila Allah aqibatul umur. Ihsani tsakaninka da Allah kaɗai tashi da ibada, ɗayan tashi subhanahu wataala, ganin girmansa da jin tsoronsa. Ihsani tsakaninka da mutane shine al-infaq, ciyar da dukiya, kyauta, da dadar magana, qaulun ma'ruf, wa magfiratun khairun min sadaqatin yatbawha adha. Mu'amalar su ba tare da algushu ba, mu'amalar su ba tare da ha'inci ba, sakin fuska idan ka gama da su. Manzo Allah ce la tahkaranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talq. Karkare na aiki na gari komin kankantarsa, ko da ka saki fuska ne ga dan uwanka. Dole sai mun yi ƙoƙarin koyan wannan, duk wannan suna cikin ihsani. To masu irin wannan su ne waɗanda aka tanadin aljanna dan su. Wallahu yuhibbul muhsinin. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, su ne kuma waɗanda idan sun aikata wata alfasha aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu ta hanyar barin wani wajibi. Alfasha sun aikata wani haramun, aw zalamu anfusahum bi tarki wajibin wajaba alaihim, ta hanyar barin wani wajibin da ya zama wajibi a kansu. Idan ɗaya daga cikin wannan ta faru, me suke yi? Zakarullah, nan take sai su tuna da Allah, su tuna azabarsa, su tuna rahamarsa, su tuna aljanna, su tuna wuta, dandanan sai su rusuna su koma zuwa ga Allah. Fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansu. Allah ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, yo wane ne mai gafarta zunubi in ba Allah din ba? Ba mai gafarta zunubai sai shi. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa zarcewa akan abin da suke na sabo alhali sun san sabo ne, ƙoƙari suke su tuba. Wato bawa wanda yake aikata sabo, abin da ake so kullun ya tuna girman azabar Ubangiji da tattali na azaba da ya ga masu irin aikata sabo din. Sai wannan ya sa ya firgita ya tsorata, sai kuma ya tuna faɗin rahama, sai ya tuna cewa ashe idan na tuba kuma za a karɓa. To sai ya ƙoƙarin tuba gaba ɗaya ko rage yawan sabon. Zai wahala kila mutumin da ya saba waɗansu ayyuka na barna guda 10 ya tuba gaba ɗaya gare su lokaci guda. Akan samu masu irin wannan imanin wanda suke saduda gaba ɗaya, amma alal aƙalli ka tuba daga mafi girman su, mai bi musu, mai bi musu, mai bi musu. Ka zaɓi laifukan da suka fi kowanne girma, ka yi ƙoƙarin hana kanka su. Bayan wata ɗaya ka zaɓi wanda yake bi masa, bayan wata ɗaya ko bayan kwana kaɗan, bayan waɗansu lokuta ka zaɓi wanda yake bi musu, har sai ya kasance Ubangiji ta'ala ya kankare zunubinka. Kuma kai ma mai wa'azi haka ya kamata ka ja hankalin mutane. Kada ka ɗauka cewa mutumin da yake laifi 10 sharaɗin a karɓi tubansa sai in ya daina yin dukkan laifi guda 10. A'a, kowane laifi shi kaɗai a karan kansa laifi ne. In ya tuba ya daina shi, ko da yana yin ɗayan baya hana a ƙi karɓan tuban da ya yi daga wannan ɗayan, domin kowanne laifi ne da za a yi hisabi a kansa a karan kansa shi kaɗai. Rarragewa ɗin tana taimakawa mutum ya tuba gaba ɗaya. Rashin ragewa ɗin na sa zuciya ta ƙeƙashe, ya kasance ta bushe ba ma ta jin wa'azi. Sai kai wa'azi sai ya shiga ta kunnen dama ya fita ta kunnen hagu. Ina fata an fahimta. Ubangiji ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim. Kafin wannan hadisi ya tabbata cikin sunan na Abi Dawud da Ibn Majah da waɗansu daga cikin malaman hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba bawa da zai yi laifi, bayan yayi laifin da dama ta kama shi, sai ya je yayi tsarki, sai yayi sallah, yayi istighfari, face sai Allah ya gafarta masa wannan laifin da yayi. Kayi wani laifi yanzu ko kin yi wani laifi, nadama ta kama ka bayan kayi laifin, sai ka tashi ka je ka yi tsarki, ka yi alwala, sai ka yi sallar nafila raka'a biyu fi ayyi waqtin min laylin aw nahar, saboda so kake ka tuba daga wannan zanubin. Sannan sai ka roki Allah gafara zanubanka. Manzo Allah ce duk wanda ya haka Allah zai gafarta masa. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, irin waɗannan sakamakon su shine gafara ta musamman daga wajen ubangijinsu. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, da aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gine-ginenta, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin ta. Wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakamakon masu aiki. Kaga sai aka ce al'amilina, ma'aikata ba masu surutu ba. Limisli hadha falyamal al'amilun. Don irin wannan sakamako ya kamata masu aiki su yi aiki, masu himma su yi himma, masu kwazo su ƙara kwazo. Sai aya ta gaba Allah ce
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
An dawo bayani game da yaƙin Uhud bayan wancan wa'azi da ya gabata don jan hankalin masu jihadi cewa su kimtsa, su yi guzurin takawa don tafiya wajen yaki. Bayan guzuri na kayan fada, sai sun yi guzuri da tanadi na takawa da hali na gari da ihsani tsakaninsu da Allah da ihsani tsakaninsu da mutane. Allah ce kad khalat min qablikum sunanun, haqiqa sunnoni sun riga sun shuɗe tun kafin ku. Fasiru fil ardi, ku yi tafiya cikin ƙasa mana ku gani, fanzuru, ku duba ku ga, kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya ƙarshen masu ƙaryata ayoyin Allah ya zama. Abinda ake nufi da sunnoni a nan, al'ummomi da suka wuce baya, tsaraiku daban-daban, mutane daban-daban, ƙarni daban-daban sun wuce a baya a tarihi, sawa'un waɗanda suka yi hali na gari da kyakkyawan ƙarshen da suka samu, ko waɗanda suka yi mummunan hali da mummunan ƙarshen da suka samu. Sun riga sun wuce baya a tarihi, wanda ke nuna kuma ba za ku dawoma ba. Don haka a yanzu nan da kuke tafiya a cikin rayuwarku, yau wane ya mutu, yau wancan ya mutu, yau wancan ta mutu, haka za ku tafi har ku zo ku kare, wannan karnin ya wuce sai wani karnin daban. Kuma ku duba tarihin wanda suka wuce a baya ku gani, mai kyakkyawan ƙarshe shine mummuni, mai mummunan ƙarshe shine mai karanta ayoyin Allah. Haza bayanun linnas, wannan bayani ne. Haza ɗin nan ismul ishara ne zuwa ga Alqur'ani. Wannan littafi da ake karanta muku bayanun linnas, bayani ne da ake yin shi don mutane. Wa hudan, kuma shiriya ce, wa mau'izatan, kuma wa'azi ne, lil muttaqin, ga waɗanda suke masu takawa. Wa mau'izatun lil muttaqin, wa mau'izatun, da kuma wa'azi, lil muttaqin, ga waɗanda suke masu takawa. Wala tahinu wala tahzanu. La tahinu, kada ku yi rauni dan ƙarancin adadin ku, kada ku yi rauni dan ƙarancin tanadin ku. Wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki da damuwa kan wani adadi da aka kashe cikin ku a fagen yaƙi din, ko wani adadi da aka ji ma rauni, kar ku damu. Wa antumul a'laun, ku ne mafiya ɗaukaka, in kuntum mu'minin, in dai har kun yi imani da Allah. Ba yawan adadi da yawan tanadi ke sa a ci nasara a wajen yaƙi ba. Abin da ke sa a ci nasara a wajen yaƙi shine a samu imani din. Eh, akwai wani adadi ko yaya yake, eh, akwai wani tanadi, ba ku tafi hannunku ba komai ba, amma bambancin ku da abokanan adawar ku, su sun taho daga su sai makamansu, ko kuma ga makamanku ga imaninku a zuci, ga makamanku ga tawakkali ga Ubangiji subhanahu wata'ala da ya nemi ku dogara gare shi subhanahu wata'ala. Da haka a nan gurin ana zabarar da musulmai a wajen wannan yaƙi, don an karkashe mutane da dama a cikinsu, wajen mutum 70 suka yi shahada. Sannan kuma an jiwa manzo sallallahu alaihi wasallam rauni kamar yadda muka karanta a hadisi a jiya. Sannan kuma an karya masa haƙori. Kaga duk wannan wani abu ne da zai iya gadar da rauni, jiki ya mutu. Sai Allah ce wala tahinu, kar ku yi rauni ko alama, wala tahzanu, kar ku bakin ciki kan waɗanda suka yi raunukan ku ko waɗanda aka kashe din cikin ku. Waɗanda aka kashe din cikin ku, masiruhum ila aljanna, makomasu ita ce aljanna tunda sun yi shahada. Waɗanda aka yi musu rauni, wannan su ma lada za su samu. Babu wani rauni da mutum zai yi a wajen yaƙi na fi sabilillah face sai ya zanto sanadiyan samun lada. Wa antum al'alawna, kuma ku ne madaukaka, in kuntum mu'minin, matuƙar kun kasance kuna da imani. Allah ta
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Ubangiji ya ce da su in yamsaskum qarhun, idan ma wani rauni ya same ku a jika a filin yaƙi din, faqad massal qauma qarhum mislu, su ma mutanen abokanan faɗan kuɗin rauni ya samu ire-iren su kwatankwacin wanda ya shafe ku. Lafazin alkarhu Ko a karanta shi kamar haka da yawa fa'un fataha, alqarh, ko a ce alqurh. Da haka kira'a ta tabbata guda biyu, wata kira'a in yamsaskum karhun, wata kira'a in yamsaskum qurhun. Idan ka karanta shi da fataha ko ka karanta shi da dhamma, waɗansu malaman suka ce duk ma'anarsa ɗaya, yana nufin rauni. Waɗansu malaman suka bambance, malaman lugha kenan. Alkisa'i da al-Akhfash suka ce ma'anarsa ɗaya, da alkarhu da alqurhu, kamar al'akaru da al'ukuru, kamar ar-ra'bu da ar-ru'bu, suka ce duk ma'anarsu ɗaya. Amma al-Farra ya ce akwai bambanci, ya ce alkarhu wato rauni din kenan, alqurhu a raɗaɗi da zafi na raunin shine alqurhu. Idan muka fassara shi da wannan sai ya zanto idan wani raɗaɗi kuke ji sakamakon suka da mashi da sara da takobi, su ma kafirai suna jin irin wannan raɗaɗin. Kamar da Allah ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. In kuma mun fassara alkarhu shine rauni, to ai ba a jira da sai in rauni din ya samu. In wani rauni ya same ku, kwatankwacin irin wannan ya same su. Ma'ana idan yau sun yi muku lahani, sun jiwa waɗansu daga cikin ku ciwo, sun karkace waɗansu sun yi shahada, kuma kun jiwa waɗansu daga cikin su rauni, kun karkace waɗansu daga cikin su a yaƙin Badar da aka yi. Shine faqad massal qauma qarhum mislu. Lallashin su ake cewa ai dama makashin maza maza kan karki, mai dukan maza maza kan dake shi ma, wanda ke daure mazaje shi ma mazaje kan daure shi wata rana. Ba wai abin ya shafe ku ne ku kaɗai ba, ku kuka fara yi musu, yanzu da suka yi ɗin nan ba wani abu ba ne ba. Ma'ana ku sake sa himma da kwazo, kar raunin da suka yi muku ya sa ku ji tsoro ko ku firgita. Kaje da Allah yake lallashin mummune su fita jihadi. Sai kuma ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wa tilkal ayyam, waɗancan kwanaki ne ko waɗannan kwanaki ne, nudawiluha bainan nas, da muke jujjuya su tsakanin mutane. Addula ko al'idala ko almudawala, abin da ke nufi yawmun laka wa yawmun alaik, wata ranar ka samu, wata rana ka rasa. Wa yawmun lana wa yawmun alaina wa yawmun nusarru wa yawmun nufar. Haka ne, ma'ana wata rana a gare mu, wata rana wani ne zai samu, wata rana mu yi farin ciki, wata rana a kore mu mu sha da kyar. Haka rayuwa take. Abinda Allah ke nuna musu, haka rayuwa take, ba kullum ake kwana a gwada ba, ba kullum ake kwana a gado ba. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wata rana ka kwana a gado, wata rana ka kwana a ƙarƙashin keso, wata rana ka kwana a ƙarƙashin tukwane. Amma kabarta kenan. Kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu. Duk ɗan da mace ta haifa, ko da ya daɗe ba zazzaɓi, ba ciwon kai, ba mura, ba mashako, watan wata rana za a ɗauke shi akan katako, za a ɗauke shi a cikin akori kura ta ɗaukar manja, za a kai mutum makabarta. Duk wadatarsa, duk kuɗinsa, ba za a ce ku ɗauko motar da tafi kowace tsada ba. Duk sarautarsa, ba za a ce a kai shi a mota mai jiniya ba, za a kai shi makabarta a kori kura. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kwanaki ne waɗanda muke jujjuya su ga mutane irin yadda muka so, irin yadda kudurar mu ta ga dama. Ubangiji ya ce wal ya'lam Allahu alladhina amanu, domin mummunai, domin Allah ya bayyana mummunai na sarari a gane su. Al-ilmu a nan li ya'lama, ba wai dan Allah ya san mummunai ba, dan kafin hakan ya faru ya san mummunai din. Amma ilimi iri biyu ne, akwai ilimi na tun fil azal, akwai ilimi na al-ibraz, bayyana abu a sarari, bayan ya sani ya sanar da sauran. Shi Allah ya san su wane ne mummunai, amma in yana so ya sanar da mu mummunai sai ya shar'anta jihadi, waɗanda suka fita suka tsaya su ne mummunai, waɗanda suka gudu su ne ba mummunai ba. Shi ne wal ya'lamu Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada, kuma Allah ya riki shahidai a cikin ku. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah baya son azzalimai. Wal yumahhis Allahu alladhina amanu, lafazin at-tamhis yana ɗaukar ma'anan at-tathhir, tsarkakewa. Wal yutahhir Allahu alladhina amanu. Waɗansu suka fassara at-tamhis da cewa wato ainihin shine al-ikhtibar, jarrabawa. Wala nabluwannakum hatta na'lamu al-mujahidin minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Waɗansu suka fassara at-tamhis cewa shine at-takhlis, daga mahisa yamhasu mahsan, ma'ana tace abu. In mun fassara shi da tacewa, don Allah ya tace mummunai na gari, a bambance su da wanda ba na gari ba. In mun fassara shi da cewa abin da ake nufi da wato ainihin tamhis shine tsarkakewa, dan Allah ya tsarkake mummunai daga zunubansu. Shi yasa sai su je yaki, waɗansu su mutu, kisan da aka yi musu a wajen yaki ya zanto sanadiyar kankare zunubin da ya wuce baya nasu, ko a ji musu rauni, raunin da aka yi musu ya zanto sanadiyar kankare zunubin da ya wuce a baya.
Ko in mun ce abin da ake nufi da at-tamhis shine jarrabawa, Allah ya shar'anta jihadi dan ya jarraba su wane ne mummunai waɗanda za su tsaya ba za su gudu ba, su wane ne waɗanda ba mummunai ba za su yi ta kawo uzuri dan su hana kansu zuwa yaki, za su yi ƙoƙarin halattawa kansu kowane irin uzuri da zai ba su damar su zauna a gida kasu je yaki. To ayat dai kowanne ka fassara shi da shi ma'anar ta fito fili. Wali yumahhis Allahu alladhina amanu, kuma Allah ya shar'anta yaki dan ya tace mummunai ko dan ya tsarkake mummunai. Wa yamhaqal kafirin, kuma ya kunyatar da kafirai. Wato mahqul kafirin ma'ana shine halakar da su gaba ɗaya. Allah dan ya halakar da su. Ma'ana ga kaɗan daga cikin manufofi na yin yaƙi. Allah ya shar'anta yaƙi ba wai kawai dan ku je ku yi kisan kai ba, dan ku mummunai a cikin ku waye mai ƙarfin imanin da idan an ce a tafi zai tafi, waye wanda yake zai tsaya yana ba da uzuri na ƙarya. Kun ga ku da kanku sai ku gane junanku, wanda in ba yaƙi ba za ku gane wannan ba. Dan haka ya ce ma kana Allahu liyazara almu'minin ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, aw takra'a hatta yumayyiza al-khabitha min at-tayyib, wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaib. Dan a bambance kaga wannan abin nan. Sannan kuma Allah na son ya riƙe waɗansu ya arzuta su da shahada a cikin ku. Idan ana zaman gida ba za a yi shahada ba, sai an fita yaƙi za a yi shahada wadda take cikakken shahada din. Shahadar zaman gida ba ta kai ta fita yaƙi ba. To kaga wannan ma ɗaya ne daga cikin dalilin da suka sa aka shar'anta wato ainihin yaƙi. Sannan Allah yana so ya azabci kafirai, amma ku ko ne makamin yi musu azaba din. Yana son ya musu azabar duniya ba da wuta ba, ba ta hanyar saukar da tsawa daga sama ba, ba ta hanyar ambaliyar ruwan sama ba, a'a da hannunku. Qatiluhum yu'azzibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alayhi wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yuzhib ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim. Duk wannan wato hikimomi na yin jihadi kenan. Sannan kuma wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, an shar'anta yin jihadi dan tutar Allah ta yi sama, litakuna kalimatullahi al-ulya kenan, kalmar Allah ta zama a sama. Wal mustad'afina min rijal, sannan an shar'anta jihadi dan ku ceci masu rauni cikin mummune waɗanda ake zalunta su, aka karkashe waɗansu, aka rusa musu gidaje, ba su je ba su gani ba, sai ku yi jihadi dan ku rama musu. Kaga duk wannan wato hikimomi da yawa na yin jihadi. Amfanin koro irin waɗannan hikimomin dan masu zargin musulunci da cewa musulunci ya shar'anta yaƙi, wato akwai ta'addanci, akwai menene, dan su gane cewa yaƙi ko jihadi ba ta'addanci ba ne ba. Yaƙi adalci ne, ba zalunci ba ne ba. Dan Allah na son ya zaɓi mummune ne ya shar'anta yaƙi, dan Allah na son ya lallasa kafirai ya shar'anta yaƙi, dan Ubangiji ta'ala na son ya riƙe waɗansu a matsayin shahidai ya shar'anta yaƙi, dan Allah na so marasa ƙarfin da aka tauye musu haƙƙi a kwato musu haƙƙinsu ya shar'anta yaƙi. Ƴan uwan musulmi na Palestine inda ana yaƙi da ba za su yi shekara 50 cikin kaskanci wanda suke ciki ba a yau. Ƴan uwan musulmi a Afghanistan inda ana jihadi din na duk duniyar musulmai da ba za su samu kansu cikin halin da suka samu kansu ba a halin yanzu. Ƴan uwan musulmi a kowane yanki na duniya, a yankin Cambodia, a yankin Bulgaria, Turai ta gabas gaba ɗaya inda musulunci ke shan wahala, ko in ce musulmai ke shan wahala, a irin su Romania, a irin su Albania, a irin su Bosnia Herzegovina, da duk inda musulunci ke musulmai ke shan wahala, inda ana jihadi na fi sabilillah da ba su sha wahala ba. Amma sojojin ƙasashen musulmai sojoji ne na rawar soja don tunawa da ranar samun yanci, ba sojoji ne na jihadi ba. Sojoji ne wanda za a busa badujala, a yi rawa, a buga kafa, a yi wane ne. Sojoji ne wanda suke nuna ƙarfin wuyansu idan mutanen ƙasa sun yi zanga-zanga suna neman yancin kansu, a turo su su karkace su, amma ba dan su kwato wa al'umma yancin ta ba. Wannan shine takaicin da al'ummar musulmi take ciki a yau. Amma inda jihadi za a yi na fi sabilillah, musulmi zai ji daɗi, wanda ba musulmi ma zai ji daɗi. Dan wanda ba musulmi din ba, ba wai zuwa za a kashe shi ba. Idan ya ce a'a na yadda ku kafa gwamnatin ku ta musulunci zan ba da jizya, shikenan sai ya rayu, a ba shi kariya ƙarƙashin gwamnatin musulunci ta kare bukatunsa da muradunsa shi ma. Ashe jihadi adalci ne ba zalunci ba ne ba. Shine wali mahisallahu allazina amanu wa yamhaqal kafirin. Sai Allah ya
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Ubangiji ya ce am hasibtum an tadkhulul janna, Yanzu kuna tsammanin za ku shiga aljanna walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, Allah bai riga ya bayyana da masu jihadin cikin ku ba, wa ya'lamu as-sabirin, Allah bai riga ya bayyana da masu hakurin cikin ku ba, an gane su, jaruman cikin ku ba san su ba, kawai sai ku shiga aljanna haka cikin rububi. Ba a shiga aljanna haka cikin rububi, sai an tantance, sai an bambance. Ba dukkan fari yake kitse ba, akwai farin da yake kitse ne, akwai farin da yake rogo ne. Saboda haka dole sai an bambance. Dan haka Ubangiji ta'ala yake jarrabar mutane da takalif, ku yi kaza ku bar kaza. Yi din da barin sai ya zanto unwani, adireshi na cewa wannan mai imani ne wanda ya cancanci shiga aljanna. Wannan aya kamar da ya ce amma hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa lam yattakhidhu min dunillah wala rasulihi wala al-mu'minina walija wallahu khabirun bima ta'malun. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun. Man kana yarju liqa'a Allah fa inna ajala Allah la'atin wa huwa as-sami'ul alim. Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi inna Allah laghaniyyun 'anil 'alamin. Ayoyin duk suna nuna Allah zai jarraba mutane dan a tantance masu imani na gari, a tantance masu haƙuri da suka cancanci shiga aljanna. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qablu, kun kasance kafin yau kuna ta gurin mutuwa. Sahabbai tun a Makka suke cewa ayi jihadi bana. Allah ce a ku fo aidiyakum wa aqimus salata, ku riƙe hannunku ba maganar jihadi, ku dai ku tsayar da sallah ku ba da zakka. Tun a Makka fa har aka zo shine Allah ke cewa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qablu, tun da can kuna ta gurin mutuwa, kuna cewa a shar'anta yaki a tafi ku je ku mutu ku yi shahada. An gane ku? Min qabli an talqahu, tun kafin ku gamu da mutuwa din kuna fatanta. Faqad ra'aytumuhu, to a yau ga mutuwa din kun ganta ra'ayil aini, wa antum tanzurun, alhali kuna gani da ido. Wato yadda ka'ida ta nuna shine duk wanda ke fatan jihadi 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 yake ta kururuwa da baka, to in jihadi ya zo shine zai gudu. Amma wanda yake maganan jihadi, yake kimtsi, yake shiri na ƙarƙashin ƙasa, qiyamul laili, azumin Litinin da Alhamis, ɗabi'a ta gari, hali na gari, ya tsarkake bakinsa daga cin naman mutane, daga zagin mutane, daga raina mutane, daga wulaƙanta mutane, duk duniya ya ɗauka shi ya fi kowa laifi, ya ɗauki kansa a matsayin da Umar ɗan Khattab ko wani daga cikin magabata ya ɗauki kansa, ya ce idan an ce ga aljanna ba wanda aka zai shige ta sai mutum ɗaya cikin al'ummar annabi, ya ce sai na sa rai cewa ni ne wannan mutum ɗayan. Idan an ce wuta kuwa kowa zai tsira, guda ɗaya ne zai saura zai faɗa cikin al'ummar annabi, ya ce sai na tsammanin ni ne wannan ɗayan. Tsammanin farko sai sa ka aiki na gari, tsammani na biyu sai sa ka nisanci munanan ayyuka. Haka ake so ka zama tajma'u bainal khawfi war raja. Amma idan ka ɗauka kai tsarkakakke ne, kai tsarkakakke ne, kai ne mummuni, sauran kafirai ne, kowa ba mummuni ba ne, ku kaɗai ne mummunai, ku 10 ko ku 15 ko ku 20 ko ku 30, kun kafirta kowa, ku kaɗai ne musulmai. To daga lokacin da ka kafirta al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka tana da abin da zaka ba da ansa cikin kafari da an tambaye ka. Da yawa daga cikin mutanen da mutum ba zai iya kyautata sallah ba, in ka kalli sallar shi sai ka ci gyaran sa. Karatun Fatiha in kana so kai masa jafa'i sai ka ci gyaran sa in ka ce karanta Fatiha. Amma ya kafirta dukkan al'umma, ya ɗauka shi kadai ne mummuni. Ya kafirta uwa, ya kafirta uba, ya kafirta yayye, ya kafirta shugabanni, ya kafirta talakawa, ya kafirta masu kuɗi, sauran shi kadai ne mummuni. Shi da waɗansu ire-irensa su bakwai ko su takwas da za su yi lissafi idan an ce al'ummatul islamiyya su kaɗai ne, sauran fa ba su ba ne ba. A cikin su ba mai jihadi, a cikin su ba mai tafsiri, a cikin su ba masanin hadisi, a cikin su ba masanin fiqh, a cikin su ba wanda ya karatu na addinin da zai iya karantar da kansa, ballantana matarsa ko mahaifiyarsa ko kanansa ko wansa. Dan Allah me muke ɗauka haka? Me muke ɗaukan addini wasa? Bayin fa na Allah ne, kai ne ɗaya daga cikin su. Lokacin da Allah zai halitte ka bai baka shawara ba, ya saukar da wahayi akan ka. Ka bi wahayin sai ka tsaya kake bin son zuciya, ke dan ya ƙawata maka kyakkyawan abu. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha fala tazhab nafsuka alaihim hasarat inna Allah alimun bima yasna'un. Da haka ya kamata mu kyautata wa sauran aljanna yadda muke kyautata wa kanmu aljanna.
Mu ji wa sauran tsoron shiga wuta irin yadda za mu ji wa kanmu tsoron shiga wuta. Mu ɗauka cewa dukkan mu da yan uwan musulmi za mu iya yin daidai, za mu iya yin kuskure. Wani na iya fi na tafi gefe kaza, ko shakka babu zan iya fin ta gefe kaza. Wani na iya fi na ta ɓangare kaza, ni ko na fi ta ɓangare kaza. Sai mun haɗu mu duka mu iya wa addini aiki. Ni kaɗai ba zan iya yi ba, kai ma kai kaɗai ba za ka iya ba. Wannan ita ce ka'ida ta shari'a, kuma ita ce ka'ida ta hankali, to da duk masu hankali kamata su yi tarayya a kanta. Duk wanda ka jana cewa za mu yi yaƙi, za mu yi faɗa, shine wanda idan an shar'anta yaƙin zai gudu. Manzon Allah abin da ya faɗa cikin hadisi ingantacce: la tatamannaw liqa al-aduwi wa sallallahu al-afiya fa idza laqitumuhum fasbiru wa'lamu anna al-jannata tahta zilal as-suyuf. Ku daina fatan haɗuwa da abokanan adawa, ku daina cewa Allah kawo faɗa, Allah kawo yaƙi, Allah kawo jihadi. Ku daina fatan Allah ya kawo faɗa ko haɗuwa, Allah haɗa mu da abokanan adawa. Ku daina fatan haka. Fatan Allah ya kawo jihadi, ya raya jihadi, eh haka ne, amma fatan Allah haɗa mu da abokanan adawa, ku daina yin haka, in ji manzon Allah. Yace fa idza laqitum was'alullaha al-afiya, ku roki Allah ya warkar da ku, ya tsare ku, ya kare ku. Fa idza laqitumuhum fasbiru, amma in kun haɗu da su abokanan adawa din, to sai ku yi haƙuri, ku tsaya, ku jajirce. Wa'lamu anna al-jannata tahta zilal as-suyuf, ku gane aljanna tana ƙarƙashin inuwa takobi. Shi yasa wani sahabi ya tambaye manzon Allah, me yasa aka ce shahidai da suka mutu a wajen yaƙi ba za a yi musu tambayar kabari ba? Sai manzon Allah ya ce kyallin takobi ma ai ya ishi fitina, sai an sake musu wata fitinan a cikin kabari, man rabbuka wa ma dinuka. Karan bindiga, ƙura da za a tayar a fagen fama ta ishe su fitina, rugugin igwa da tankokin yaƙi ya ishe su musiba. To kuma sai an haɗa masa da tambayoyi cikin kabari. Shi za duk wanda ya mutu ƙarƙashin wannan rugugin, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, a kabari ba wanda zai tambaye shi komai, kawai salaman salama zai wuce, ba wanda zai ce masa komai. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Da kuna burin mutuwa kafin ku haɗu da mutuwa din, yanzu gashi kuna ganin takiri da muzu, waɗansu ku suna jin tsoro, waɗansu ku suna gudu. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Magana akan alqanut, ya halatta ayi alqanut akan manya ko bai halatta ba, gobe ku tuna min insha Allah sai mu yi akan sa, sai mu wuce mu ci gaba. Wassalamu alaikum.